Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 54. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Kut, lallai ma baki da hankali, ni kike faɗawa haka? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Zuma ta faɗa tana hura hanci. Mamsi ta ce, "Kun ga bana son neman faɗa, kar ku zo ku raba mana hali a nan." Dukansu shiru suka yi, nurse ta zo ta yi mata allura. Tun tana jin zancen sama-sama har kuma bacci ya kwashe ta. Ba yadda Mamsi ta iya, haka suka yi musu sallama suka fito. Bayan tafiyar Sajiya ta kalli Anta Aisha ta ce, "Kin ga yaron nan ya maida ni 'yar iska ko? Ina kiran shi baya ɗagawa." Hajiya, ki yi haƙuri, wataƙila yana wani gurin. Amma ni na sani komai Ashraf yake, idan ya ga kiranki yana katsewa ya zo ya ji uzurinki. Wallahi Aisha, ina cikin wani hali yanzu, a ce shi ya janyo mata ɓallewar jinin nan. Haba Aisha, wannan wace irin cutarwa ce? Bayan dakon aurensa da take yi shine har da gada mata cuta yayi. Sosai Hajiya ke faɗa, su Rufai da kuwa sun cika sun yi fam. In ban da sha'anin Hajiya, ina ruwanta da auren unku? Yan bita ƙofar Nasarawa. Suna isa mai adaidaita ya sauke su. Baba ci tsaye a ƙofar gida sai cika take tana batsewa. Nabila ce ta ce, "Baba, matsa za mu shiga." Wani kallo ta yi mata ta ce, "Tun kafin na ci mutuncinki, ku koma inda ku fito." Zaro ido ta yi ta ce, "Baba, ni ce fa." Na fuska ta yi ta ce, "Ke ɗin fa ta farko ce? Banda tsabar iskanci shine ku tafi maimakon ku kira ni mu tafi tare. Kuma a tafiyar hadda Asabe ta gama munafuncinta shine ta wanke kafa ita ma ta fito. To masha Allah, ladan haka ya isa kowace da tafi gidan ubanta." Baba, nan da kin san gidan ubanmu ne ko? To buɗe min hanya na shiga. Cewar Sumi. Cewar fitsararrun duniya, a gidan uban wa gidan nan ya zama na ubanki? An raba gado ne? Malam Dauda ne ya zo cewa ya ce, "Subhanallahi, me ya faru na gan kwatse cirko cirko?" Haɗe rai ta ce, "Dauda, ina ganin mutuncinka, ka ɗauke wa'annan matattun ƙafafuwanka ka bar mini wurin nan. Tun kafin na haɗa da kai na ci muku mutunci. Daman ai kai ne babban munafiki da ka saka ya je ya aurar da ƴarsa ba tare da sanin mu ba. Shine saboda cutar ta motsa, shine ka tsaya har kana da bakin tambayar lafiya ka ga matsayi. Ubanka ne Ilyas ya tara mu." Kai ya gyaɗa ya ce, "Allah ya huci zuciyarki babar mu." Ya faɗa yana yin gaba, ya sani sarai idan ya tsaya tas za ta yi mai. Idan kuma an jima ta gansa abin ya lafa, ta ce za ta yi mai wasa har su yi hira. Halin baba sai ita. Sai da ta ga yayi nisa ta ce, "Yauwa, na dawo gare ku. Wai ku ba ku da zuciya ne? Asabe, ya sunan iyayenki? Mijinki na ji da kansa, kin ɗauko mai gandama gandamin karuwai kin kawo mai cikin gida." Babu, dan girman Allah ki yi haƙuri. Yau za su tafi ki bar mu mu shiga. Kin ga bai kamata mu tsaya akan hanya ba muna faɗa, abin magana ba shi da kaɗan. Sakar baki ta yi ta ce, "Iye Asabe, ikon Allah. Inda ranka za ka sha kallo." O ni Zulai, yau ni Asabe ke cewa abin magana ba shi da kaɗan. Kin manta lokacin da kike tara 'yan iska a ƙofar gidan nan? Kuna bushe-bushen taba? Da biki ɗauko magana ba sai yanzu. Kin manta lokacin da kika kasa 'ya'yanki a faranti suna haɗa miki balance? To wallahi Asabe, ina ji miki ran da mala'ikun mutuwa za su tsaya a kanki. Ya san tun a gidan duniya za su fara yi miki jar suya. Kusan wuta ma da Ubangiji ya yi ta kala-kala ce. To akwai hikimar haka. Oh, kun ga ire-iren masu hali irin na Asabe? To wallahi jar suya za a yi musu. Wayanda suka falanta muni su ne masu baƙar suya. Dan girman Allah babu, ki bar mu mu shiga. Wacce ke tunanin mun je ta ba mu abin duniya tana kwance ba lafiya ta yi ɓari. Cewar Jalila. Zaro ido dai ta dafe ƙirjinta. Sai kuma ta saki kuka tana matso hawaye ta ce, "Shikenan yanzu dan abin arzikin da za mu samu kaɗan ne. Shikenan bata ajiye ba, bata ba wani ajiya ba." Wa ya faɗa miki tana da ƴa mace? Shiru ta yi, ta ɗago ta ce, "Dan girman Allah, amma shine bata nuna mana ita ba mun ganta ta gan mu." Ai kafin ta ƙarasa Shazali ya taho a guje da tayarsa. Tuni Baba ta yi cikin gida.
A guje shiga suka yi suna dariya. Wannan kenan. Na san ban taɓa kawo aiki gaban ka ba. Ka watsa min ƙasa a idona. Wata dariya aka sheƙe da ita, tuni gurin ya shiga amsa kowa. Ɗaga mata hannu ya ce, "Ke riga da kin karya mana sharuɗan mu, da haka ba wani taimako da zan iya bayarwa. Da a ce baki karya mana sharuɗan mu ba." Ƙarya yake ya haye kan karagar mulki. Wata irin rawa jikinta yake, dukkan wata ƙofofin gashinta suka shiga tsatsafo da gumi ta ce, "Taimakawa za a yi, na san na yi kuskure." A karo na biyu ya ƙara ɗaga mata hannunsa ya ce, "Aiki fa ya riga da ya lalace, da a ce kin bi yadda tsarin yake." Ƙarya yake ya hau mulki, ko akan dutse yake yawo tsirara. Ya ci ƙarya, biki yi abin da muka ce ki ba. Gumi ne ya ƙara wanke mata fuska. Boka, aikin ne a wannan karan ya yi min tsauri. Ba zan iya saka yaro wuta ba da ransa. Ina saka masa gishiri har sai ya mutu, wannan abin ya yi yawa. Tuni dariyan nan ta tsagaita, nuna mata hanya yi. Tuni gurin ya shiga huci irin na wutan nan. Bukkarsa ta koma jajir kamar an hura wuta ya ce, "Kin yi kaɗan mu kafa miki sharaɗi ki ce a'a. Duniya fa kuke nema, kin taɓa ganin inda aka samu duniya ba a kauce hanya ba? Tashi maza ki bar nan. Ran aljanu 70,000 ya ɓaci. Tawagar tsaffu." Jikinta na rawa ta haɗa hannuwanta biyu. Wata tsawa ta ji an daka mata. Ba kuma shi ba ne ba. Aka ce ba ma buƙatar jin komai a bakinki. Tunda kin ƙi ba mu ɗanyen nama, tashi ki bar nan gurin. Kafin mu shanye miki ɓarin jiki. Babban albishir da zan miki shine, ko kun je kotu ba za ku yi nasara ba. Yana tare da addu'ar mahaifansa a tsaye yake, yana ibada. Don haka mu ba mu isa mu mai komai ba. Face abin da Allah ya tsara mai. Mulki kuma duk wanda ya ce miki zai sauka ƙarya yake miki. Zo ki fice min daga guri. Da ƙyar ta iya tashi, jikinta na rawa ta fito. Sai da ta yi tafiya mai nisa tukunna ta tarar da titi, inda direban ta yi mata fakin motar ta nufa. Yana zaune a jikin wata bishiya. Yana ganin ta ya taso, juya gefe ta yi. Da fa ita ake convoy da motoci. Ana mata jiniya. Yanzu escort ɗinta biyu ba a yi mata jiniya. Dafe kanta ta yi ɗaya mata mummunar sarawa. Buɗe mota ta yi ta shiga, tana tangaɗi. Ganin halin da Hajiya Zainab take ciki, direban nata ya sauri ya tashi ya shiga. Kiyaye motar ya fara tafiya. Sai da suka tafiya mai nisa tukunna suka iso Shagari Quarters. Suna shiga harabar gidan ta buɗe ta fito. Kai tsaye main falo ta shiga, a yadda ta bar shi aka tarar da shi. Tunda aka sanar ya faɗi zaɓe bai ƙara canja kaya ba. Ya yi wani irin muni ba wanka. Ga suma da ya tara. Ga ba kullum cikin tunani take. Kar cutar hauka ta kama shi. Dole a nuna Ashraf iyakacinsa. Idan wata matsala ta sami mijinta wallahi shine. Ajiye jakarta ta yi ta ce, "His Excellency, lafiya na ganka kana zarya?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Ba dole ki ganni a cikin wannan hali ba. Duba wannan jakar." Da sauri ta kalli cikin jakar ta ce, "Ina kuɗaɗen da suke ciki? Duk na rabar wa 'yan siyasa. Ashe daman akwai lokacin da kuɗi ba zai yi amfani ba. A tunanina tunda muna da kuɗi to komai zai samu cikin sauƙi ne. Ashe yaudara ta suka yi. Duk na ƙarar da kadarata ba amfani, tunda abin da nake so ban samu ba." Zama ta yi ta ce, "Ka nutsu, za mu iya gyara kuskurenmu zuwa lokacin da za a yi zaɓe. Faɗuwan nan da kai baya nufin cewa shikenan ba za ka ƙara wani mulki a duniya ba. A'a, kawai Ubangiji ya gwada mana ikonsa ne. A yayin da muka tafi gurin waninsa, muna zaton cewa shine wanda zai mana wannan izina ce. Yanzu daga gun malam nake, ya ce kar ka ƙara ɓatar da kuɗinka, za mu yi a banza. Yaron nan ba zai taɓa wulaƙanta ba. Ko mu yi nasara a gurinsa." A fusace ya zura hannu a aljihunsa. Pistol ya ɗauko ya harbi TV ɗin da ke manne a bangon falo ya ce, "Wallahi ƙarya yake. Nasara kamar na yi ta ne na gama. Ji nake kamar na fasa ƙwaƙwalwata. Hajiya Zainab, kuncin da ke cikin zuciyata yawa ne da shi. Hajiya Zainab, ban san ina zan saka kaina ba. Yanzu nan aka kira ni daga Amerika. Asim ya je ya aikata Mummunan abu. Yanzu sun kai shi prison. Ni na ce ba ruwana. To Amerika irin nan ce? Duk hukuncin da ya dace wallahi su yi mai. Ta kaina nake. Da sauri ta tashi ta ce, "Haba His Excellency, wannan abin da kake shirin yi rashin tawakkali ne, kamar ba musulmi ba. Ka yarda da ƙaddara. Yanzu ɗan naka kake nema ka sallama wa duniya shi? Don Allah ka dawo yadda kake, ka taimake ni. Ka fito, ka je ka fito min da ɗana." Tafiya ya fara yana faɗa da inda yake shiga ba ta nan yake ɓullewa ba. Hawa staircase ya fara yana ci gaba da faɗansa. Kwantar da kanta ta yi akan kujera tana rushewa da kuka. Ko kaɗan idan ka ce mata za su kasance cikin wannan yanayi, za ta ƙaryata ni. "Mom, lafiya na ganki a haka, me ya faru?" Ɗagowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Saima, komai ya lalace. Duba ki ga yadda gidan nan ya koma tamkar wani kango. Ba farin ciki, gidan nan ya tafi." Zama ta yi ta ajiye jakar hannunta ta ce, "Mom, ni ma wallahi ina cikin matsala. Ɗazu director ya kira ni, to na ji ya bani takardar kora. Wani murmushi ta yi, wai takarduna marasa kyau ne. Ban yi karatun da zan kula da lafiyar mutum ba. Wannan tsinannen mutumin, Allah ya kwashe mai duk wata albarka tasa. Sannan wai ba zuwa aiki nake ba. Takardar dai da laifi biyu ake zargina da shi. Ba kuma ni kaɗai ya sallama ba. Duk wanda baya zuwa aiki yake karɓar albashi ya sallame shi. Da kuma waɗanda takardunsu na bogi ne. Ina cewa Najeriya ba dole sai kai karatu ba. Za ka yi aiki. Ya manta wane mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta shiga maimaitawa. Ta rasa ya za ta yi da waɗannan masifu da suke danno ta. Tabbas sai ma bata yi karatu ba, saboda ta saka shiririta a gabanta. Kawai sai ya ɗauki offer ya bata. Duk wata za ta ji alert. Wannan kenan. Tunda ya koma ofis ya kasa kataɓus. Musamman ma da ya ga wayar Hajiya yana cikin wannan tunani ne. Wayarsa ta yi ringing. Ɗauka ya da sauri ganin wanda ya saka ya mai bincike akan bidiyon nan ne. Ɗauka ya ce, "Ina fatan an samu nasara ko? His Excellency, barka da wannan lokaci. An samu nasara amma akwai matsala babba." Barka dai, subhanallahi, wace matsala kuma? After a brief silence, he spoke with emotion. There is involvement from Hajiya Jidda and Hajiya Ni'ima. All the same messages being sent, I checked and found that some came from Hajiya Jidda's line and others from Hajiya Ni'ima's line. Doctor, the results you were given was accurate. Sannan muna zargin baban matarka da sa hannunta a mutuwar Nusaiba. Tunda sunan Anti Jidda ya fito ya ji kansa na wani irin sarawa. Bai taɓa tunanin Anti Jidda za ta aikata haka ba, to me take nema ne haka? Da har ta aikata haka, wace irin tsana ta yi wa Mufida? Duk da cewa yarsa ce, ba zai hana hukuma ta yi abin da ya dace a kanta ba, idan har an same ta da laifi. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Thank you very much. Please continue your investigation. Ku ci gaba da bincikenku. Sannan ku tabbatar kun gano gaskiya." Insha Allah, Your Excellency. Thank you, ya ce yana mai sallama ya kashe wayarsa. Jikinsa ne ya sanyi da ya tuna irin cin mutuncin da yawan Mufida. Ba shi da mafita banda ya zuba mata ido. Idan abin ya yi tsamari ya faɗa Baffa Abubakar da Alhaji. Duk da baya fatan haka. Shi wallahi ko zai rasa komai da ya mallaka sai dai ya rasa. Ba zai sake ta ba, yanzu ya fara aurenta. Lumshe idanuwansa ya yi tuno da moment ɗinsu na ɗazu. Ba zai ƙi ya kasance da ita haka har zuwa tsawon rayuwarsa ba. PA ɗinsa ne ya shigo ya ce, "Assalamu alaika. His Excellency, barka da yamma. Barista Kamal ya zo shi da Alhaji Yasir." Cikin yin sauri ya ce, "Bismillah, su shigo." To, ya ce mai ya kullo ƙofa. Ba jima sai ga sunan His Excellency, mijin Mufida da Jidda. Cewar Barista Kamal. Cikin zolaya ya faɗa haka. Ajiye biron hannunsa ya ce, "Amma dai ba tare ku zo ba, a hanya ku haɗu ko?" Zama Yasir ya ce, "Me ka gani? Mutanen da suke buzun kullum cikin faɗa. Yau kuma sai ga kamar wasu kashin awakai," cewar Ash.
Dariya dukansu suka yi domin sun tuna. Yasir ya ce, "To a yanzu kamar da ce ta maimaita kanta. Ba sai da muka nemi izini ba sannan aka bar mu muka shigo. Allah kai ne abin godiya, alhamdulillah da ka raya mu. Muka kawo i wannan lokaci, kowa ya zama abin alfahari. Matanmu duka 'yan uwan juna. Wallahi kuwa yanzu dai oga ya ce ko kai maza ka cilla mana bal a cikin raga. Wannan cin amarcin ya isa haka." Limshe idon sai kama haɓa Yasir ya ce, "Wallahi Ashi ya zama ɗan iska. Kaga irin ya tuno ba da wani beautiful mood har da wani limshe ido. Ba tun yau ba na san wannan mutumin hariji ne. Ka manta lokacin da yake shan pills?" Barista Kamal ya ce, "Yashir, ina zan manta, kullum cikin shan lemon tsami." A'udhu billahi, Ash ya faɗa yana buɗe sexy eyes ɗinsa. "Yasir, kaga ya mai da mu 'yan iska. Bayan shi ne ƙaton ɗan iska. Kullum cikin azumi, da azumin da yake ana shan ruwa sai ya kora da magani." Cewar Barista Kamal. Ashir bai ce, "To fa abin naku ya koma da sharri. Allah ya shirye ku." Yasir ya ce, "Ni fa wallahi yarinyar nan nake tausayi. Ba mamaki yanzu ya mai da ita yadda yake. Idan fa ta zo wucewa har wani kallon love yake mata. Irin na ƙasan idon nan. Kai Ash wallahi ɗan duniya ne. Kai kuma ɗan lahira. Wallahi ku daina abin da kuke." Dariya suka yi sannan suka tattauna abin da ya kawo su. Barista Kamal ne wayarsa ta yi ringing. Ganin sunan Sweet ɗagawa ya ce, "A'a, bana ofis ɗina. Ina gidan gwamnati yanzu." Ɗan jim yayi jin me za ta ce, sai kuma ya ce, "Sweet, yanzu wannan maganar ba za ta wuce ba a bakinki? Mene amfanin shigo da wata cikin rayuwarmu? Ni na ce na ji na gani. Muna roƙon Ubangiji, na san Allah yana tare da mu. Wata rana sai labari. Don haka ki nutsu ki ƙara miƙa wa Allah kukanmu. Insha Allahu zai yaye mana damuwarmu." Jikin Laila ne ya sanyi, ta ce, "To shikenan. Allah ya taimake mu. Amma ba zan daina addu'a ƙarin auren nan ba. Idan shi ne mafi alkhairi, Allah ya shigo da ita cikin rayuwarmu." Haushi ta bashi, don haka ya kashe wayar. Ransa duk babu daɗi. Tun ba yau ba yake nuna mata hanya amma ta makance idanuwanta. Babban burinta ya ƙaro aure. Ko ya ɗauko bebi a gidan marayu. Mai da wayar sai ya aljihu tare da dafa kansa da yake sara masa. Shi fa wannan abin yana damunsa. Amma Laila ta kasa fahimta. Babban burinta ta ga yara suna wasa a cikin gidansu. Likita ya riga da ya tabbatar musu dukkansu ba su da wata matsala. Sai su jira ikon Ubangiji. "Barista, lafiya ka zuba uban tagumi?" Ashraf ya faɗa haka a cikin kulawa. Ajiyar zuciya ya sauke, tun da suke tare ba su taɓa ɓoye junansu wata damuwa ba. Gwara Ashraf yana da zurfin ciki. Kafin ka gane halin da yake ciki. Ya ce, "Wallahi Laila ce ta tisa ni a gaba kan sai na yi aure. Ko na ɗauko yaro a gidan marayu." Ashraf ya ce, "Ku miƙa wa Allah komai, duk abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa muku. Ni ma nasihar da nake mata kenan wallahi." Yasir ya ce, "Turƙa shi, ni na taɓa ganin haka, yadda mata suke da kishi. Gane min hanya, anya kuwa bata daina suna ba?" Dariya Ashraf ya ce, "A ko kaɗan, gani take ta haka Allah zai dibe ku ya baku abin da kuke buƙata. Kai baka san wani tashin hankali ba. Kwanaki mun haɗu da wata yarinya ta yi abortion ko kuma yi mata akai, Allah masani dai. Mun ganta a wani hali. Shine wai ta ce dole na nemo wannan matan na aura. Irinsu kamar mutum ya yi jihadi ne idan ya aure su. Sai ka ce ta wannan hanyar kaɗai ake yin jihadi. Allah a yi masa wuri ne. Muka je asibiti aka ce ta gudu. Nan fa na yi hamdala Allah ya raba ni da ita. To yau kaji tun safe take bi na akan mu ɗauko ko kuma na yi aure. Allah ya kawo mafita, ni ma ina cikin wani hali. Mufida ba ta da lafiya, Hajiya ta ce sai na sake ta. Kuma wallahi na gane kuskure na, zan gyara insha Allahu." Dukansu suka saka dariya. Zuciyarsa ce ta harzuka. Ta yaya yana faɗa musu damuwarsa suna yi mai dariya? Shi fa shi ya saka baya son faɗa wa kowa damuwarsa. Yanzu ma abin da ya dame shi ne, komai yana yin sa ne cikin ƙarfin hali. Ga babban laifin da ya yi na ƙin ɗaukar wayar Hajiya. Dafa kafaɗarsa Kamal ya ce, "Sorry bro. Abin da tun farko muka yi ƙoƙarin nuna maka, yarinyar nan ba ta da aibu ko kaɗan. Duk da tarihin rayuwarta ya taso da wani tawaya saboda ‘yan uwanta. Ita ta aikata?
Me yasa sau da yawa zukatanmu na aikata rashin gaskiya? Muna yi wa mutum hukunci da laifin da bai aikata ba. Mene laifin Mufida? Yarinya natsatsiya ga hankali, gashi tana kula da Inti. Ta maye mata gurbin mahaifiyarta, amma kai ka kasa fahimtar haka. Gani kake kamar za ta illata maka ita. Ka riga da ka cutar da ita, dole ka nemi yafiyarta wallahi. Ko haƙƙinta kaɗai ya isa ya jefa ka cikin damuwa. Haƙƙinta nawa ka tauye mata? Ba farin ciki, kullum cikin ɓacin rai. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.